Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Nisan Jifa, wallafar Maman Boy. A ɓangaren Mus'ab kuwa, tun a daren biki ya fara karɓar baki daga ɓangaren sa, tun daga kan abokansa har zuwa cosmetics ɗinsa da suka yi karatu a abroad da sauran takwarorinsa 'ya'yan sarakuna. Hakan ya sa san bai samu lokacin da zai yi magana da Hibba a waya ba. Wata irin kewarta yake ji sosai, don tun da suka fara tasa hidimar, ko da sun yi waya sama-sama ne saboda hidimar ta sha kansu. Hakan ya sa ya danne zuciyarsa ya ƙyale su, saboda ya san a kwanaki kalilan zai mallake ta. Amma duk da haka ba ƙaramin yaƙi yayi da zuciyarsa ba. Ta fannin hidimar kuwa, Hafiz shi ke tafiyar da komai, tun daga tarbar bakin Yarima har zuwa accommodation nasu, dan katafariyan hotel guda aka kama musu. Ta kowane fanni hidima ake yi gadan-gadan. Tun a daren biki gidan masarautar Bendra ya fara ɗaukar haramar shagulgula. Makaɗa da masu rawar gargajiya kala-kala duk sun hallara. Tun a lokacin Ammi ta sa aka fara yi musu barin nerori, don jin auren Mus'ab suke yi tamkar shine aurensa na farko, domin kuwa ba su yi tsammanin nan kusa zai samu maimaye masa gurbin matarsa ba. Washe garin Juma'a ɗaurin aure, ina idan da salar asuba na koma kan gado na lulluɓa da katon bargo sakamakon wata iriyar zazzafan zazzaɓi da tun a daren jiya ta lulluɓe ni. Ga kaina da yake min azabar ciwo tamkar zai rabe gida biyu. A haka mama ta shigo ta same ni, yadda ta ga ina rawar ɗari ya saka ta saurin ƙarasowa kan gadon. Ta zauna a gefe na tare da yaye bargon da na rufa da shi. Ta kai hannunta jikina, ta ji tamkar garwashin wuta. Ta yi saurin janye hannuwanta tana duba na. Subhanallah, Muhibba, ba dai da wannan zazzaɓin kika kwana ba? Na dan girgiza mata kai cikin rawar baki na ce, jiya kaina ne ya fara yi min ciwo, yanzu kuma zazzaɓin ya ƙarasa sako min. Da sauri mama ta fita, cikin kankanin lokaci ta dawo hannunta ɗauke da flask, sai plate da kuma cup. Nan take ta haɗa min tea, ta taimaka min na tashi zaune, ta tsare ni sai na sha. Ji nake yi kamar zai dawo min. Wainar kwan da ta soya min kuwa kaɗan na ci. Ganin kamar zan yi amai ya saka ta dole ta haƙura ta ƙyale ni. Ta ɓallo min magani da ruwa ta kawo min na sha. Nasiha ta shiga yi min sosai, don a tunaninta na saka wa raina damuwar barin gida ne kawai. Da misalin ƙarfe 2:30 na ranar Juma'a, adadin mutanen da ba su da iyaka suka shaida ɗaurin auren Yarima Mus'ab da Muhibbat a babban masallacin Juma'ar da ke unguwar su Baba Yahaya, domin shi ne wanda ya ba da auren Muhibba. Ɗaurin auren da ya samu halartar mai martaba da manyan bakinsa, gwamnoni da wasu jigajigan kusoshin gwamnati da sauran masu faɗa a ji a ciki da wajen ƙasar. Tuni dai makaɗa da maroƙan fada sun fara gabatar da kiɗe-kiɗensu na gargajiya irin na gidan sarauta. Wuri ya cika da jama'a, sai ka ce wani ƙayataccen hawan sallah ne ake gabatarwa a wurin. 'Yan jaridu kan ba a bar su a baya ba wurin ɗauko al'umma rahoton yadda ɗaurin auren Yarima zai kasance. Yarima Mus'ab kuwa ba zai iya misalta tsantsar farin cikin da yake jin kansa a ciki ba yayin da yake ta karɓar gaisuwa daga gurin jama'a, don shi mutum ne mai farin jinin al'umma. Daga wurin ɗaurin auren kai tsaye gidan masarauta suka koma, inda mai martaba ya saka aka shirya launching a ɗaya daga cikin manyan ɗakunan taron da ke masarautar wanda aka ƙawata shi. Yarima kuwa da ƙyar ya samu kansa ya ɗan koma gefe, ya ciro wayarsa ya tura wa Muhibba guntun saƙo. Dan duk wannan gaisuwar da yake yi da jama'a, baki ɗaya hankalinsa na gurin amaryarsa da kusan kwanaki 3 bai ji muryarta ba kuma bai saka ta a idanuwansa ba. Bayan an gama launching ɗin, tuni su Hafiz suka tafi ɗauko amarya a jerin tsadaddun motocin da aka tanada domin ɗaukar amarya. Bangaren Hajiya Babba kuwa cikin rashin damuwa take gudanar da al'amuranta, haka ma Gimbiya Balkis da ba ƙaramin yaƙi ta yi da zuciyarta ba wurin danne kishinta, da kuma yadda Hajiya Babban ta gargaɗe ta da ta saita kanta, ta kuma yi kallon yadda zama zai kaya tsakanin Yarima da amaryar tasa. Duk da haka Balkis zuciyarta zafi take yi mata idan ta tuna wata kaskantacciya da bata fi ƙarfin zama hadimarta ba ita ce za ta shigo gidan nan a matsayin matar Yarima. Takan ji ɗaci da mugun kishi a zuciyarta. Duk da haka a cikin hadimanta ta saka 'yan leƙen asiri da za su na kawo mata rahoto akan abin da ke faruwa a gidan. Muhibbar ta fito daga wanka a lokacin wanda Mama Halima ta tilasta mata yi don samun ƙarfin jikinta, domin ta san ba za a ɓata lokaci ba za a kawo motocin ɗaukar amarya. A sanye nake komai na don har a lokacin bana jin daɗin jikina. Hindu ce ta taimaka min na shirya cikin wani haɗaɗɗen coordinate, ɗinkin riga da skirt. Mai kaɗai na shafa, ko powder ban shafa ba, na koma kan gado na kwanta don san bana jin ƙwarin jikina. Zuwa lokacin ni kaina na san na zama matar aure, duk da Hindu na zolaya ta wai saboda rabuwa da mama ne. Ban san dalilin.
Da yasa nake jin ranar wata iri ba. Na rasa menene a zuciyata, farin ciki ne ko kuwa wani yanayi ne na daban. Wayata na duba na ji shigowar saƙo. Ai kuwa na ci karo da saƙon Yarima kamar haka: "Yau da burina ya cika Hibba. Allah ya mallaka mana junanmu a matsayinmu na ma'aurata. Ina sake yi miki maraba da shigowa rayuwar da zaki haɗu da farin ciki na har abada." Ina gama karanta saƙonsa wani irin sabon kuka ya kubuce min. Na faɗa jikin Hindu ina ci gaba da rero kuka na mara sauti. Ni kaina ban san me ya saka nake kukan ba. Hindu kuwa gaba ɗaya jikinta yayi sanyi domin ita kanta ta rasa gane kaina. Mamaji ta shigo ita da su Mama Halima waɗanda kaf sun gama shirin ɗaukar amarya zuwa ɗakinta don tuntuni motocin ɗaukar amarya sun iso. Shigowarsu ba ƙaramin sanyaya musu jiki yayi ba, musamman yadda suka samu Muhibba na kuka da ita kanta Hindu da zuwa lokacin hawayen take yi. Baki ɗayansu jikinsu ya mutu murus. Mama kuwa cikin ƙarfin hali ta share ƙwallo da ta sararo mata. Duk da takan yawaita yi wa Muhibba nasiha, yau ma bata gagare ta ba sai da ta yi mata nasiha sosai akan duk yadda ta kai da kasancewa a gidan mulki kada ta manta ita ɗin wace ce, ta yi rayuwarta kada ta wulaƙanta ɗan adam saboda matsayin da Allah ya kai ta. Duk da kuwa ita kanta mama tana da yaƙini akan ɗiyar tata. Haka suka yi ta yi mata nasihohi iri-iri. Daga ƙarshe Mama Halima ta ciro wa Hibba wata haɗaɗɗiyar alkyabba a cikin kayanta ta sanya mata. Hindu ta ɗauki jakar Muhibba suka fito farfajiyar gidan inda sauran 'yan biki suke. Sosai Hibba ke kuka kamar za a raba ta da rayuwarta. Har aka shiga mota bata daina kuka ba. Karfe 5:30 na yammaci motocin kawo amarya suka duro a cikin gidan masarautar Bendar. Kai tsaye bisa al'adar gidan za a fara kai amarya ta gaishe da sarkanta mata. Hakan ya sa ba sauka a masaukin su ba, aka fara kai ta sashen Hajiya Babba. Duk da fuska ta a rufe take sosai, hakan bai hana ni ganin irin tarbar da muka samu a gurin uwar gidan mai martaba ba. Ta karɓe mu hannu bibbiyu, fuskar ta fes tare da fatan Allah ya ba da zaman lafiya. Ba ni kaɗai ba, hatta su Mama Halima sun jinjina kyawu da tsaruwar yalwataccen falon nata wanda babu ce kawai ba mu gani ba. Haka suka ɗunguma da Hibba zuwa ɓangaren Ammi da wani irin shu'umin murmushi Hajiya Babba ta bi bayan su kafin ta girgiza kai ta mayar da hankalinta ga katuwar tibin da ke manne a bango. Tana jin ranta fes, ta yi amanna da cewar duk matsalar ta zo ƙarshe. A ɓangaren Ammi ma sun sha tarba ta musamman, sun ga karamci da rashin kyamar talaka. Duk da bata samu damar ganin fuskar Hibba ba, amma tana da yaƙinin za ta samar wa ɗanta da nutsuwa, musamman yadda ta san yake masifar son Muhibba a ransa. A nan Ammi ta haɗa su da hadiman da za su kai su masaukin su har da Muhibba, saboda yana daga cikin al'adar gidan miji shine zai fara shigar da matarsa ɗakin aurenta. Bangaren da aka kai su yayi kyau sosai, kowa ya ba tsarin ciki da wajen masarautar yake yi. Masauki ne mai ɗauke da manya-manyan bedrooms guda uku, sai babban falo, kuma dukkan abin da suke buƙata an tanadar musu. San mama ta Katsina bata yi tunanin za su kwana ba, yanayin karamcin da aka yi musu yasa suka kwana, musamman idan suka yi la'akari da yanzu an hana kwana a gidajen amarya. Sai dai sun fahimci yadda masarautar ke da tsantsan riko da al'ada. Inna Habi kuwa sai baza idanu take yi lokaci zuwa lokaci takan dubi yanayin Muhibba, in dai yadda boka ya faɗa mata ne aiki zai yi kyau. Ita kuwa ba ta da sauran damuwa game da auren Muhibba. Ta so a ce a gabanta aiki zai fara tasiri, domin boka ya sanar mata a ranar ta shiga gidan komai zai canza. Ta ja kwafa a ranta, a fili kuwa bayyanannen murmushi ne ke ci gaba da wanzuwa a fuskarta. Me matsalar Inna Habi ne? Matsalar ta ɗaya, wannan kishin da Hausawa ke kira da kishin sauri shine ya haɗa ta da mama. Daga nan hassadar haihuwa ta shigo ciki, ma'ana mahaifiyar Hibba tana haihuwa ita kuma bata taɓa haihuwa ba. Wannan ciwon hassadar shi ke bibiyar Inna Habi na son ganin bayan dukkan wani tsatso da ya fito daga Amina wato mama, musamman Hibba da ta zame mata ciwon ido, domin aure a irin wannan gidan na sarauta ba ƙaramin tashin hankali ba ne a gare ta. Ta fi son a yi uwar watsi, ita bata samu ba su ma kuma su rasa. Allah ka raba mu da kyashi da cutar hasada, ka shiga tsakaninmu da makiyanmu na fili da na baɗini. Ko da dare yayi kowa yayi bacci, amma banda ni da na nemi baccin na rasa a idanuwana, sai karewa ɗakin kallo nake yi, ina tunanin irin sabuwar rayuwar da na tsinci kaina a ciki, wanda tana hakan kawai ke haifar min da fargabar da ban san dalilin ta ba. A wannan daren san ban rintsa ba, haka ne ta faman juyi har garin Allah ya waye. Bayan su Mama Halima da 'yan sauran tsirarin 'yan uwa da suka rako amarya ɗaki sun yi karin kumallo suka fara haramar tafiya gida. 19 ta arziki Ammi ta saka aka haɗa musu. A nan fa Muhibba ta saka wani sabon kuka na tafiyar su don munafurci har da sai Inna Habi a gurin bata baki. Da ƙyar da nasiha suka shawo kanta. Bayan fitar su ya rage daga ni sai Hindu. Na riƙe hannun Hindu sosai ina ci gaba da hawaye ina duban ta nace, "Hindu, zuciyata bugawa take yi. Haka kawai nake ji na cikin yanayin fargaba." Cikin ƙarfin hali Hindu take duban Hibba kafin ta ce, "Ki yi haƙuri Hibba, haka kowa ke ji a duk lokacin da ya shiga sabuwar rayuwa." Shiru na yi ina ci gaba da hawaye domin ta kasa fuskantar bakon yanayin da nake jin kaina a ciki. Jin Hindu shiru bata fito ba ya saka Mama Hajara dawowa ta yi magana akan ta fito duk An shiga mota za su wuce. Bisa dole muka yi sallama, na koma kan gado na zauna. Jikina a matuƙar sanyaye, ina share hawaye. Na rade a haka kafin na shiga ban ɗaki na wanke fuskata, na fito falo na zauna. Wata irin kewa na damuna. Ko abincin rana da hadimai suka kawo kaɗan na ɗanci. Lokaci ɗaya na yi wata irin rama. Da yamma bayan sallar la'asar wata hadima ta shigo, hannunta ɗauke da wasu kayan sawa. Cikin girmamawa ta miƙo min tare da faɗin, "Ranki ya daɗe, ki yi wanka ki saka waɗannan kayan." Na ɗan dube ta da mamaki domin na san an taho min da kayan sakawa. Na ce, "Su kuma waɗannan kayan na me?" Ta ce, "Allah ya taimake ki. Bisa ga al'ada ta gidan nan, idan aka auro mace akan yi bikin zuwan ta gidan nan, daga nan ango zai kai matarsa ɗakinsa. Na ɗauka Yarima ya yi miki bayani." Na yi kasake ina sauraron bayananta kafin na sauke ajiyar zuciya, na karɓi kayan na wuce bedroom. Sai a lokacin ne na ɗauko wayata don a kashe take babu caji. Na san tabbas Yarima Mus'ab sai ya neme ni. Ina kunnawa kuwa haka na ci karo da sakonninsa mai ɗauke da zallar soyayya da kulawa. Murmushi kawai na yi, na sauke ajiyar zuciya tare limshe idanuwa na, ina jin kewarsa sosai nima. Wani lokacin na ɗan samu sauƙin yadda nake ji a zuciyata. A sanyaye na wuce ban ɗaki na yi wanka. Ina cikin shiryawa hadimar da ta kawo min kayan ta yi knocking, na buɗe mata ta shigo. Ita ce ta taya ni shiryawa da kanta, ta saka min wata sarƙar gold da 'yan kunne da kuma 'yan hannu. Ta zira min wata rantsatsiyar alkyabba sky blue akan da kakkiyar shaddar da na saka pink color. Ta zira min wasu takalma masu kyau. Ni kaina da na dubi kaina a madubi sai da na gasgata kyawun da na yi duk da 'yan ramar da na yi, amma hakan bai ɓoye asalin kyawun da Allah ya yi min ba. Ita kanta hadimar kallo na take yi tana murmushi. Lokaci ɗaya hawaye ya fara saukowa daga idanunta, har lokacin murmushi bai gushe daga fuskarta ba. Dubanta na yi na tambaye ta dalilin kukanta. Ta ɗan share hawayenta ta ce, "Na tuna da uwar ɗaki na marigayiya Gimbiya Muhibba. Irin wannan shigar da kika yi sai kika sake fito min a zahirin kama da ita." Murmushi na ɗanyi na numfasa a hankali na furta, "Allah ya ji kanta." Ta amsa da amin. Ta ɗauko handbag ɗita muka fito zuwa falo. Ko da muka fito zuwa falo, Yarima ne tare da wata matashiyar budurwa wacce koda za ta girme ni bai fi da shekara ɗaya ba. Kallo ɗaya na yi mata na tabbatar ƙanwarsa ce, musamman yadda suke kama ta jini. Tunda na shigo falon baki ɗayansu suka zuba min idanu. Yarima kuwa wani kallo yake jifa na da shi mai ɗauke da mabambantan ma'anoni da zallar soyayya, wanda hakan ya tilasta min yin ƙasa da kaina. Duk da yayi min kyau sosai cikin shigar alfarma, irin shaddar da na saka ce ita ce a jikinsa. Sai baƙar farmaran mai ɗigon ruwan powder. Yayi min kyau sosai a shigar da yayi ta jinin sarauta. Sai dai ba da jamarin da zan ci gaba da sarka ƙwayar idanuna cikin nasa. Yarima kuwa wani irin bakon yanayi mai tattare da shauƙin soyayya ne ke fasgarsa. Ba ƙaramin kyawu Muhibba ta yi masa ba a cikin shigar sarauta. Abubuwa da yawa yake tunawa. Ta tafi da hankalinsa sosai kamar yadda ya gaza ɗauke idanuwansa a kanta. Duk da ya fahimci 'yan ramar da ta yi, wadda ta sake fito da manyan idanuwanta da dogon hancinta. Fadila ita ma da ke gefensa, wanda shine karo na farko da ta taɓa ganin Muhibba, ta kasa ɗauke idanuwanta akan Muhibba don tamkar marigayiya Anti Hibba take gani, kamar tasu ta bata mamaki sosai. Muna ƙarasowa gaban su hadimar ta fice daga falon. Taku biyu yayi mai tattare da nutsuwa ya matso dab da Muhibba, fuskarsa ɗauke da murmushi, ya saka dukkan hannayensa ya tallafo fuskarta, ɗora labbansa yayi akan goshinta ya sumbaci goshinta tare da sake ɗago da fuskarta. Da tsabar kunya ta sa ta sake nokewa. Sosai yake so ya kalli cikin idanuwanta, amma Hibba ta ƙi yadda ta kalle shi. Zuwa lokacin wani bakon yanayi ne ya dabaibaye rayuwarta, musamman yadda take jin lallausan tafukan hannayen Yarima a kumatunta. Yanda Yarima ya yi mata hakan ya sa hatta numfashinsu gauraye yake. Ƙamshin turarensa kuwa ba ƙaramin saukar wa Hibba kasala ya yi ba. Tunda ya sumbace ta ta ji wani irin shock tun daga kwakwalwarta har zuwa yatsun kafafuwanta. Kamo hannayen Hibba ya yi gaba ɗaya yana duban zanen jajayen fulawoyin da suka fito raɗau akan fatarta. Wani irin yanayi da ya jima bai tsinci kansa a ciki ba yake ji. Ken da Muhibba ta yi ba ƙaramin hautsina masa tunani ya yi ba. Baki bacci jiya ba ko? Can ƙasan makoshi ya fusgo maganar yana ci gaba da murza yatsun hannunta cikin wani irin salo. Still yana kallon fuskar ta cike da nazarinta. Muhibba kuwa baki ɗaya kunya ta yi mugun kama ta, musamman yadda Fadila ta zuba musu idanu cikin sha'awar yanayin su tana duban su. Ƙoƙarin zame hannayenta take yi amma ya hana ta hakan, yana sake duban 'yan ramar da ta yi. Gyaran murya Fadila ta yi tare da cewa, "Allah ya taimake ka, ka ki bari na gaisa da antina bare har ka gabatar da ni." Ta ƙarashe maganar cikin shagaba. Hararta Yarima ya ɗanyi kafin ya yi magana ta dubi Hibba ta ce, "Ina miki barka da shigowa cikin ahalinmu, ke ma kin zama ɗaya daga cikinmu. Ni ce ƙanwar mai gidanki, ƙanwarsa ɗaya tilo da yake da ita. Ina fata za ki kula mana da shi fiye da yadda muka yi tsammani, saboda bayan marigayiya Anti Hibba ban ga macen da yake matuƙar so sama da ke ba." Murmushi na ɗanyi na sunkuyar da kaina ƙasa. Yarima Mus'ab ya sake duba na a karo na ba adadi ya gabatar min da ƙanwarsa ya ɗora da cewa wata 3 ya rage Aurenta ita da wani ɗan majalisar tarayya. Kin ga ta fara yi mana bankwana. Cike da shagwaba Fadila ta dube shi, shi kuwa yana 'yar dariya ƙasa-ƙasa. A hakan kaɗai na fahimci akwai soyayya da shakuwa mai ƙarfi ta 'yan uwantaka a tsakaninsu. Baki ɗayan mu tare muka fito zuwa compound ɗin da aka ƙawata ko ina da kayan ƙyale-ƙyale. Muna tafiya cikin nutsuwa yayin da hannuna na cikin hannun Yarima, wanda shi sam baya jin irin kunyar da nake ciki. A bayan mu 'yan uwansa ne da abokanan arziki masu rayuwa a gidan, yayin da makaɗa da maroƙan fada ke ta kwararo kirari wa Yarima. Ta kan wani lallausan dogon kafet muka bi wanda aka shimfiɗa ya bi ta cikin corridor, wanda shine zai kai mu har ga ƙayatattun kujerun da aka tanada don mu. Wurin yayi masifar tsaruwa sosai, musamman da ya haɗe da yanayin yammacin ranar, sai ya bada yanayi mai daɗi. Ko da muka zauna, har lokacin na kasa sakin jikina, yanayin jama'ar da ke zaune a inda aka tanadar musu sun cika min idanu. Makaɗa kala-kala da 'yan rawar gargajiya na gidan sun shigo fili sun nuna bajintarsu wanda ya ɗauki hankali sosai. Matuƙa yanayin al'adar gidan ya burge ni, amma har lokacin a takure nake. Har biki ya kammala, abin da ya saura a lokacin rakiyar Yarima da gimbiyarsa ne. Baki ɗaya mutanen da ke gurin suka tashi tsaye ana jiran tashin mu. Miƙo min hannunsa Yarima yayi, babu musu na miƙa masa hannuna, muka tashi tsaye a tare. Sai dai tunda na tashi tsaye na ga duniyar tana juya min, sama ta dawo min ƙasa, ƙasa ta dawo min sama. Kaina yayi mugun sarawa tare da gilmawar wani baƙin duhu a idanuna. Daga nan ban sake sanin me ke faruwa ba. Cikin tashin hankali Yarima yayi saurin tare Muhibba da ke ƙoƙarin sulalewa a ƙasa tsakanin rayuwa da mutuwa. Kwar da faɗa jikinsa sun bata numfashi, babu kuma wata alama da za ta nuna akwai rayuwa a gangar jikinta. Jijjiga ta yake yi cikin tashin hankali yana kiran sunanta, amma babu alamun za ta motsa. Duk wanda ke wurin sai da ya tsorata da yanda lokaci ɗaya Hibba ta barkice. Yarima bai bi ta kan mutanen da ke gurin da ke ƙoƙarin ba da nasu taimakon ga Hibba ba. Cak ya ɗauke ta ya nufi sashin da anan ne ɗakin Hibba yake, bai tsaya ko ina ba sai da ya dire ta kan gado. Hankalinsa a matuƙar tashe ya kafa bakinsa akan nata, ya fara ƙoƙarin fusgo numfashinta da nasa numfashin, don lokacin da ya ɗauko ta ya ji yadda zuciyarta ke bugawa. Duk da ƙoƙarin fisgo da numfashinta da yake yi, babu abin da ya sauya daga Muhibba. Cikin matsanancin tashin hankali ya fara marza tafin ƙafarta, nan ma a banza Muhibba bata san me ake yi ba. Zuwa wannan lokacin tsananin tashin hankali ya gama bayyana a tattare da Yarima Mus'ab. Ja da baya ya ɗanyi yana ambaton sunan Allah, zuciyarsa na buga masa da ƙarfin gaske kamar za ta faso ƙirjinsa. Hakan ya yi daidai da shigowar su Ammi, mai martaba, Hajiya Babba, Fadila da kuma Balkis. Baki ɗayansu fuskokinsu cike da alhini da tashin hankali. Da sauri mai martaba ya ƙarasa gurin Mus'ab ya ɗan riƙe hannayensa domin ya gama fahimtar yadda tashin hankali ya gusar da nutsuwarsa. Abba, ita ma zan rasa ta. Cikin rawar murya Yarima ke faɗa wa mai martaba. Dafa kafaɗarsa Mus'ab mai martaba ya yi cikin nutsuwa ya ce, ka yi haƙuri, za ta tashi insha Allah. Ya ƙare maganar yana duban cikin ƙwayar idanun Yarima wadda ta kaɗa ta yi jajar, kafin ya mayar da dubansa ga Hibba da ke shimfiɗe a kan gado kamar gawa. Hajiya Babba da Bilkis ba za su iya misalta farin cikin da zukatansu ke yi ba. A fuska kuwa fuskokinsu cike suke da damuwa, duk da wani ɓangaren sun tsorata da ganin Hibba, musamman yadda ta yi musu sak da marigayiya. A zuciyar Hajiya Babba kuwa cewa take yi, wannan shine tafka da warwara, an kashe maciji ba a sare masa wuya ba. A nan take mai martaba ya umarci Fadila da ta kawo masa ruwa a kofi. Ba tare da bata lokaci ba ta buɗe medium fridge ɗin da ke ɗakin, ta ɗauko goran ruwa da cup, ta tsiyaya ta miƙa masa. Addu'o'i yayi masu yawa a cikin ruwan kafin ya ɗiba yayyafa wa Hibba. Babu bata lokaci ta fusgo wani wahalallen numfashi tare da sauke ajiyar zuciya. Still bata buɗe idanuwanta ba. Saurin kama hannunta Mus'ab yayi ya saka a cikin nasa, ya tsira wa fuskar ta idanu yana jiran ta buɗe idanuwanta. Ammi ce ta ƙaraso gefen gadon sosai tana duban fuskar Hibba, ta sauke ajiyar zuciya, ta dubi Mus'ab ta ce, alhamdulillah, ai kamar ta farfado, tana bacci ne tun daga shi numfashinta ya dawo. Masha Allah, cewar Hajiya Babba tana murmushi duk da bata so hakan ba, kuma bata yi tunanin da sauri haka Hibba za ta dawo hayyacinta ba. Balkis kuwa kawar da kanta gefe ta yi dan ba za ta juri ganin yadda Mus'ab ke yi wa Hibba ba, kamar zai mayar da ita ciki, ko kunyar su baya ji. Ji take yi tamkar yana kwala wa zuciyarta guduma ne. Cikin nutsuwa mai martaba ya dubi Mus'ab ya ce, ya kamata a kira Malam Ahmad ya zo ya yi mata addu'o'in ruqiya domin gujewa sake faruwar hakan a gaba. Jinjina kai Mus'ab yayi ya ce, insha Allah Abba, fatan samun lafiya mai martaba yayi wa Hibba ya fice. Hajiya Babba ta bi bayansa, ya rage daga Ammi sai Fadila da ke zaune a gefen Hibba. Ajiyar zuciya Ammi ta sauke ta dubi Mus'ab ta ce, dama haka yanayin lalurar tata yake da wuyar sha'ani. Limshe idanunsa yayi ya farzar da zazzafar iska, ya ware idanuwansa akan fuskar Hibba kafin ya dubi Ammi ya ce, ban san abin har ya kai haka ba Ammi. Cike da tausayawa Ammi ke duban fuskar Hibba kafin ta ce, Allah ya sauwaƙe. Baki ɗayansu suka amsa da amin. Sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Ba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wai.